Masana'antu da yawa sun durƙushe. Ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dr. Dikko Umar Radda, an waye gari masana'antu da irin private school ɗin nan da gidajen biredi da gidajen bulo da gidajen fiya wata an ɗauke nauyin albashin ma'aikatansu.
An kana da wannan certificate, kana da makami, za ka je financial institution. Aka ce financial institution, akwai central bank, akwai commercial bank, akwai microfinance bank.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sunana Alhaji Kabir Usman da aka fi sani da Kabir Amoga, a chairman na Gwagware Foundation na jihar Katsina, kuma a zone Katsina Local Government Central Coordinator na Gwagware 20. So mun zo wannan wurin ne domin mu yi bayani akan irin gudunmuwar da Alhaji Dr. Dikko Umar Radda ya ba da Gwagwaren Katsina a lokacin da Allah ya bashi dama ya jagoranci hukumar da ake ce masu Smedan a faɗin ƙasa baki ɗaya. To sai dai taimakon ko kuma gudunmuwai da ya ba da to ta kasu kashi biyu wanda mutane ba kowa ba ne ya iya fahimta. Akwai gudunmuwar da ya ba da wanda ya kawo ci gaba a jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya ƙarƙashin hukumar da yake jagoranta, wato SMEDAN. Akwai kuma ƙungiya da ake ce ma Gwagware Foundation, wanda duk abin da aka ga yayi a cikinta to yayi ne cikin aljihun shi, matsayin shi na musulmi wanda Allah ya hore mawa ya ba shi dama ya taimaki al'umma wa'inda ya fi. To in muka ɗauki hukumar mu fara da ita, alhamdulillah, alhamdulillah, a jihar Katsina Alhaji Dr. Dikko Umar Radda yake. To irin gudunmuwa da kuma ciyar da hukumar da yake jagoranci a ƙasa baki ɗaya da yi, ita ta sanya mai girma shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya ƙara maimaita mashi abin da Bature ke ce ma renewal. Bayan shekarun da aka yankan mashi sun ƙare shekara 5, ya ga irin gudunmuwar da ya ba da da aikin da ya tukuru, ya ƙara maimaita mashi. Dan dai tsari na Allah, kowa da yadda yake tsara mashi rayuwa. Ya shekara guda cikin shekarun da aka ƙara mashi, sai kuma siyasa ta taho wanda al'umma jihar Katsina suka taso kwai da kwalkwata, suka yi ta kiranye kiranye, ya baro ya taho. To ya ba da gudunmuwa ƙwarai. Idan muka ɗauka hukumar SMEDAN ma ba a santa ba sai da Alhaji Dr. Dikko Umar Radda ya zama shugaba nata. Da ana dai jin ta a ƙasa amma ba a santa ba. To amma jagorancin da Allah ya ba shi na tsawon shekara 5 ta haɓaka wanda kowa ya santa. In muka ba da misali daga jihar mu, yanzu akwai sama da matasa 40 a jihar Katsina da suka samu aiki offer, wanda graduate ne mutanen nan da suka samu offer a hukumar SMEDAN, wanda hukumar ƙasa ce yake jagoranta. Ofofi da ya samu ya ba matasan da suka gama karatu, offer ta 150, amma a jihar Katsina kaɗai sama da mutum 40 sun amfana. Ɗaya kenan. Akwai 'yan kilishi a jihar Katsina. Alhaji Dr. Dikko Umar Radda, ƙarƙashin jagorancin hukumar SMEDAN da yake jagoranta, ya yi ƙoƙarin tallafa musu ta inda ya taimaka musu da kuɗi sama da naira miliyan 7, suka yi modernizing da injina irin na zamani, aka koma ana kilishin tsaftace ba tare da wani ƙuda ko wani menene ya taɓa shi ba. An haɓaka wannan ƙwarai ƙwarai da gaske. Sannan akwai lokutan da a jihar Katsina aka tsinci masu sana'o'i ƙanana da matsakaita. Idan kina kuli-kuli ko kina ƙosai ko ɗan wake ko kana dama hura ko kana faci, to 50,000 jari ne gare ka. To a jihar Katsina kaɗai, ban ɗauko ma a faɗin ƙasar baki ɗaya ba, sai da aka ba mutum tis'in tis'in naira 50,000 50,000, so local government 34. In ka ɗauki mutum 90 so 34, wanda mutanen nan har inda ake yau suna amfana, suna cin abinci ƙarƙashin wannan tallafi da Alhaji Dr. Dikko Umar Radda ya ba su. Abubuwa ga su nan, matan aure, teloli, ba ka iya lissafa iya waɗanda suka samu kekunan ɗinki da injin markaɗe, saboda dama ita hukumai ta tallafa ma ƙanana da matsakaitan masana'antu ne. Sannan ko ya ga wani program da aka yi, survival, wanda Allah kaɗai ya san irin mutanen da aka tallafa ma. Masana'antu da yawa sun durƙushe. Ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dr. Dikko Umar Radda an waye gari masana'antu da irin private school ɗin nan da gidajen biredi da gidajen bulo da gidajen fiya wata an ɗauke nauyin albashin ma'aikatansu wanda corona ta tsaida a lokacin tsawon shekara ɗaya. Sai da aka yi wata 3 ana biya mu albashi mutum biyar biyar zuwa goma goma albashin wayannan masana'antu da suka tsaya. Ya yi abubuwa babu iyaka, ya yi abubuwa wanda lokaci bai isa ya bani dama da zan bayyana su kamar yadda na faɗa. To kaɗan kenan daga cikin abubuwan da ya a hukumar SMEDAN. In muka taho a Gwagware Foundation, Alhaji Dr. Dikko Umar Radda ya je ƙaramar hukumar Daura Local Government, wanda aka tara Mutum 1,200 ƙofar gidan Mai Martaba Sarkin Daura, shi shaida ne don ya turo wakilansu shi Mai Martaba. Local government 34 a ƙarƙashin Gwagware Foundation, local government 12 na shiyar Daura zone, sai da aka ɗauki mutum 100 sau 12 aka ba su jari. Wannan cikin aljihun shi, matsayin shi na mutum musulmi wanda Allah ya ba dama, wanda har mutane, jami'an gwamnati da shi kan shi mai girma gwamnan yana mamaki cewa duk wanda ya samu mukami farko abin da yake ya buɗe account, ya nemi 'yan kamfuna, ya kaza, ya tara kuɗi. Amma shi daga bashi chief of staff, albashin farko sai ya zo ya kirkiri wannan foundation. Duk abin da ya zo mai na taimakon marayu, marasa sana'a, wanda ba su iya biya ma kansu kuɗin makaranta, wanda iyayensu ba su da galihu. To a Daura kaɗai, shiyar Daura mai ɗauke da local government 12, Alhaji Dr. Dikko Umar Raɗa ya ba mutum 1,200 jari. Alhaji Dr. Dikko Umar Raɗa ƙarƙashin Gwagware Foundation ya ɗauki nauyin mutum 100 a shiyar Daura, local government 12, ya koya musu computer training. An ɗauko kamfani da ake ce ma Lumi Lab, an koya musu computer training, sun iya operating na computer, kuma an bi su best 10-10 daga cikinsu na Daura da Funtua da Katsina, an ba su wannan computers kyauta. So abubuwa gaskiya kamar yadda na faɗa lokaci bai yi, yana ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya diba, wanda kowa ya sani gaban kowa, ya ce in alheri ne Allah, in ka san zan iya, kuma in ka san abin da ke zuciyata na alheri ne ga al'umma jihar Katsina, Allah ka bani wannan dama da na hito takara.
Gashi mutane suna ta maganganu kan certificate na shaidar abin da, shin wani ƙarin haske za ka ƙara yi akan ita wannan shaida ta?
To alhamdulillah, magana certificate ga dan uwana nan, na san zai ƙara bayani, Injiniya Abubakar Matazu, kuma na san Allah da zai bayani yadda mutane za su fahimta. Abubuwan suna da sauƙin fahimta ne, mutane ne ke basu bincika ba, amma Allah daga dan uwana nan Alhaji Injiniya Abubakar Matazu zai yi bayanin da na san mutane za su gamsu da yarda Allah.
A'udhu billahi wa bihi alaihi tukulan wa salatu wa salamu ala sayyidina wa nabiyina annabi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Sunana Injiniya Abubakar Abdullahi Matazu, DG na Dr. Umar Radda Youth and Association Contact and Mobilization Center. Mutane sun umarci ni in fito in yi magana kan me amfanin certificate na SMEDAN. To shi SMEDAN certificate, certificate ne da ake ba da daga karamar hukumar SMEDAN. Idan mutum ya yi training ko kuma kai apply online ka samu certificate ɗin nan. Akwai masana'antu, ko in ce wasu parastatal guda uku da suke ɗaukar na certificate. Muna da na SMEDAN, muna da na NDE, muna da na ITF, duka aikin su ɗaya. Amfanin wannan certificate makami ne don ka je financial institution in kana da wata buƙata su tallafa ma wurin kasuwancinka da kake yi. Yawa, kamar yadda muka sani, ita SMEDAN ba financial institution ba ce. Cikin constitution na SMEDAN babu inda gwamnati ta ce SMEDAN ta bada kuɗi. Amma an kana da wannan certificate, kana da makami za ka je financial institution. Aka ce financial institution, akwai central bank, akwai commercial bank, akwai microfinance bank. So yawanci dai wannan abubuwa, in kana da certificate ɗin nan, idan ka je wannan bankuna, that means ka san abin da kake yi, kana da makamin da zaka je ka nemi tallafi a baka. Yawa, ita SMEDAN ita aikinta na ƙananan masana'antu ne, masu yin kilishi, masu yin ɗinki, masu kuli-kuli, masu taliya, masu yin to su ne ƙananan masana'antu. In ga tallafin da SMEDAN ke yi, dukkan wa'annan masana'antu za ga ta taɓa su, ta musu tallafi kala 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 daban-daban wanda ma ba su iya lissafuwa in ana jin tsoron Allah, magana gaskiya fi sabilillahi. Secondly, dole sai ka yi business proposal, sai ka yi business plan, sai ka yi application, ka je ka samu financial institution, su ne bankuna kenan. Amfanin certificate ɗin kenan. Ba SMEDAN za ka yi applying ba a baka gudunmuwa, a'a, za ka je financial institution ne ko banki, bankuna dai, commercial bank ko microfinance bank, za ka je musu certificate da wannan shine kake da makami da za su iya taimaka ma. Amfanin wannan certificate kenan. Amfanin certificate din ba wai ka je SMEDAN ba su baka tallafi, a'a, tallafin ka yana wurin commercial bank. Ka je da shi, ka san abin da kake yi, kai applying, kai business proposal, za su go into business proposal din, daga nan su gane ka san abin da kake yi.